Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu. Salati da ɗaukaka da daraja da aminci su tabbata marasa iyaka a bisa annabinsa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. Sannan salati ya ƙara tabbata da aminci a bisa iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da duk wanda suka biyo tafarkinsa da kyautatawa. Jama'a masu sauraron mu a shirin kundin tarihi, wannan mako za mu shiga bayani akan matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hakika annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana da ‘ya'ya, yana da mata, yana da ‘yan uwa, yana da dangi, yana da abokai. Duka waɗannan kuma sun samu daraja ne sakamakon manzon Allah ɗin sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Adadin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abdul Barri a cikin littafinsa mai girma Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab cikin juz'i na 1 shafi na 34 ya kawo bayani cewa adadin matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama waɗanda aka yi ittifaki aka yadda su ne matansa, adadinsu su 11 ne. Shida daga ciki Qurayshawa ne, huɗu daga ciki sun fito daga cikin sauran Larabawa, ɗaya kuma tak daga cikinsu daga ƙabilan Banu Isra'ila ta fito. Wato waɗanda suke Qurayshawa tsantsa waɗanda kenan suka haɗu da shi a cikin zuriyan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da kuma zuriyan Adnan, akwai Khadija binti Khuwailid, akwai Saudatu bintu Zam'a, akwai Ummu Salama bintu Umayya, akwai Aisha bintu Abubakar, akwai Hafsa bintu Umar, akwai Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Waɗannan su shida dukkansu Qurayshawa ne. Sannan wanda suka fito daga ragowar Larabawa akwai Zainab binta Jahash, akwai Maimuna bintul Harith, akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai Juwairiya bintul Harith. Waɗannan su kuma daga sauran Larabawa suka fito. Sannan sai Safiya bintu Huyayi wacce ta fito daga wato zuriyan Banu Isra'il, kuma an ce nasabarta yana tikewa zuwa ga gidan Annabi Harun ɗan uwan Annabi Musa. Don haka dukansu suna cikin zuriyan wato Annabi Yaqub kenan wanda shi ake kira Isra'ila. Akwai kuma sadaka guda biyu, akwai Raihanatu, akwai Mariyatul Qibtiyya. Mata farko da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya aura ita ce Khadija. Duk da yake ya kamata mu dan yi bayani akan matsayin yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya samu mata kafin mu shigo wannan babi. Musulunci ya tarar da mata a cikin ƙangi da bauta da wahala da takura da matsi da rashin ‘yanci da irin wahalar da su da aka dinga a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Daga ciki akwai kashe mace da ranta, a rami a ɗauki jaririya tana kuka a saka ta a cikin rami a mai da ƙasa a binne. Wannan rashin mutunci da rashin kirki da rashin tausayi da ƙeƙashewar zuciya wanda kafirai suke yi a wannan lokaci, har Allah ya saukar da aya a cikin suratul Nahali, wato sura mai magana akan ƙudan zuma, ya bayani akan cewa in an ba an wa ɗayansu bishara cewa matarka ta haihu, sai ya tambaya me ta haifa. Idan an ce namiji ne to sai ya ji daɗi, amma an ce mace ce sai ya ɓata rai, ya sha kunu, ya haɗa fuska. To ɗayan biyu zai mata, ko ya riƙe ta a wulaƙance ko ya ɗauke ta da ranta ya je ya rami ya binne ta. Akwai wani mutum da ya musulunta sai aka ga yana ta kuka, sai aka tambaye shi yake cewa ya yi wani abu na rashin tausayi ne a zamanin jahiliya. Ya ce sau kusan 12 ana haifa masa ‘ya'ya mata, amma sai ya je ya rami ya sa ƙasa ya binne su a ciki. Daga ciki ma wacce ya ce tafi bashi tausayi in ya tuna shine wata sai da ta girmama ta kai kamar shekara 9 zuwa 10, sai ya kama hannunta suka fita daji. Sai da ya je yana haƙa, ita yarinyar bata san me zai yi ba, don haka in ya haƙa ya gaji ita take zuwa da hankici ta goge masa gumi. Amma bayan ya ƙare haƙan nan sai ya jefa hankicin a cikin wannan ramin ya ce ta ɗauko. Tana shiga sai ya bi ta da ƙasa ya binne ta. Tana kuka tana baba yana danna mata ƙasa har sai da ya kashe ta. Wannan rashin tausayi da rashin mutunci da rashin kirki da mata suka samu kansu a ciki, da musulunci ya zo sai ya duba ɓangarorin nan guda biyar inda mata suka fi shan wahala, sai ya ce a tabbatar musu da haƙoƙinsu a kai. Na ɗaya ya hana a kashe su, kuma ya ce a mai da su kamar kowa, su ma mutane ne kamar da kowane mutum yake mutum, mace ma mutum ce tana da ‘yancin rayuwa kamar yadda namiji yake da ‘yancin rayuwa. Sannan ya hana a yi musu auren dole. A zamanin jahiliya mace ba ma ta sanin wa za a aura mata, kamar yadda nan baya ma an ta yin irin wannan. Kawai sai a ce an aurar da ita bata ma san wa aka aura mata ba. Wannan ba wani abin kirki ba ne. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce in za a aurar da matar da bata taɓa yin aure ba, lalle a gaya mata kuma a nemi yardarta. In ta yi shiru, shirin kuma ya nuna yarda sai a ɗaura auren.
Amma in ta nuna ɓacin ranta da damuwa, to ka a ɗaura, ma'ana ka a yi auren dole. Wacce kuma ta taɓa yin aure, ita ma ta fi cancanta ta zaɓo wanda za ta aura, ba ma mahaifinta ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a hadisi guda biyu cikin Bulugul Maram da kuma cikin Zadul Ma'ad, ya kashe aure sau biyu. Auren ɗaya na bazawara ce da aka yi mata auren dole, ta kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a kashe auren. Ɗaya ko budurwa ce bata taɓa yin aure ba, ita ma ta kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce a kashe wannan auren. To da haka abu na biyu da aka yi musu shine bayan ba su ‘yancin rayuwa, aka ba su dama kuma su zaɓi wanda suke so a lokacin aure, ka a yi musu auren dole. Sannan ya umarni a ba su gado, da can zamanin jahiliya mace ba a ba ta gado, to da musulunci ya zo ya ce a miƙa mata gado. Sannan abu na huɗu, ya yi umarni a ɗauki nauyinta. In tana yarinya aka ce mahaifinta ya ɗauki nauyinta na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da harkan magani da dukkan rayuwarta gaba ɗaya, in tana yarinya mahaifinta zai ɗauka. Idan ta yi aure, nauyinta ya dawo kan mijinta. Ba a ce ta ciyar da kanta ba, ba a ce ta ciyar da ‘ya'yanta ba, duk wani kaya na buƙata na rayuwa an ɗora wa mijinta, shi zai mata. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, harkar ilimi, harkar magani, harkar lafiya, duk harkar tsaro, duk shi zai bata waɗannan abubuwa ɗin. Sannan in ta tsufa kuma aka ce ‘ya'yanta su kula da ita, har ma Allah ya ce ko da wato tsaki kase wa mahaifiyarsu, su yi ku haƙuri da ita, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Da haka an bawa mace mutunci da daraja a halayenta guda uku: tana yarinya tana ƙarƙashin mahaifinta, shi zai ɗauki nauyinta. In ta yi aure, ƙarƙashin mijinta zai ɗauki nauyinta. In ta tsufa, ‘ya'yanta kuma an ɗora musu tilas su kula da mahaifiyarsu, kuma su yi haƙuri da ita, kuma su ciyar da ita, su shayar da ita, su mutunta ta, su darajta ta. Sannan an yi umarni duk inda ka ga mace ka ba ta daraja, domin ta yawa matar wani ce, kamar yadda kake so a darajta matarka, ya kamata ka darajta matar wani. In babu wani ce, kamar yadda kake so a darajta mahaifiyarka, ya kamata kai ma ka darajta mahaifiyar wani. Idan ƙanwar wani ce, kana so a darajta ƙanwarka, to kai ma ka darajta ƙanwar wani. In ‘yar wani ce, kana so a darajta ‘yarka a mutunta ta, kai ma ka mutunta ka darajta ‘yar wani. Wannan shine umarni na mutunci da darajawa da Allah subhanahu wata'ala ya ce a wa mata. Sannan kuma ya umarni da a ba su sadaki. Sadaki ba na uba ba ne, ba na uwa ba ne, ba na dangi ba ne. In an ba da sadaki, ɗauka ake a miƙa wa mace a hannunta, haƙƙinta ne, rabanta ne, mallakinta ne, sai dai a ba ta shawarar yaya za ta kashe. Amma ba wani wanda ya isa ya ci sadaki, ko ma mutum ya ci, to ko fa waye in ba bashi ta yi ba, to fa ya ci wuta balbal. Sannan ya umarni a ba ta ilimi yadda ake ba namiji ilimi mai zurfi. Hatta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutum na farko a tarihi wanda ya fara buɗewa mata kwaleji ta musamman domin su. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, mata sun kawo ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa su suna gida suna aikace-aikace, ba su da lokacin ilimi. Don haka maza sun tara ilimi, ba su da ilimi, suna roƙo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe musu makaranta tasu, kuma ya zama shine malamin farko da zai fara karantar da su a cikin wannan makaranta. Manzo Allah ya amince da wannan wato shawara da mata suka kawo neman ai musu, ya buɗe musu makaranta da kansa, kuma ya je da kansa yake karantar da su ilimi, wanda wannan yana nan a cikin Sahihul Bukhari. Haka ranar Idi bayan ya gama wa maza huɗuba, yakan biya wajen mata, su ma a tara su ya musu tasu huɗubar ta musamman da ta shafe su, kuma su yi tambayoyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa musu tambayoyinsu. Haka harka abin da ya shafi harkokin wato tattalin arziki da sana'o'i, mata an ba su dama suna yin sana'o'i a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban misali ma da za a ba shi ne Nana Khadija, wanda dama hamshakiyar 'yar kasuwa ce, wanda dalilin haɗuwarsu ma kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita tana harkata ta kasuwanci, shi kuma ya shahara da amana da gaskiya. Ta ji labarinsa ta ce zo ya dinga yin kasuwanci da kuɗinta ana raba ribar. Kuma ya zo ya kasuwanci, ta ga amanarsa da mutuncinsa da gaskiyarsa da kuma wato yadda yake da kamewa, hatta kuma taya masa su aure, kuma aka yi auren, Allah ya sanya albarka a cikin auren, wanda za mu iya cewa mata sun samu daraja guda huɗu a musulunci wanda babu wanda ya samu sai su. Farko shine wacce ta fara shiga addinin musuluncin nan kaf gaba ɗaya a tarihinsa, mace ce ta fara shiga addinin musulunci. Sannan wacce ta fara bayar da shawara a musulunci ga baki ɗaya, mace ce ta fara bawa manzon Allah shawara, kuma ya ɗauki shawara ta yi aiki da ita. Bayan ya dawo daga kogon Hira, ya zo ya gaya wa Nana Khadija abin da ya gani, ta ba shi shawara su je wajen Waraqatu bin Naufal, kuma ya karɓi shawara aka je wajen Waraka. Kun ga kenan masu cewa ba a yin shawara da mata kuskure suke ko ba daidai suka faɗa ba. Domin ga manzon Allah ya yi shawara da matarsa Nana Khadija, kuma ya yi shawara da Ummu Salama a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan ya nuna mata ana yin shawara da su. Sannan masu cewa in kun yawa gida ya ɓaci, wannan shi ma kuskure ne. Cewa in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci, wannan kuskure ne. Ba wani wanda ya faɗi wannan, kuma wannan in mutum ya faɗi wannan ma bai istighfari ba, to fa kamar ya soki gidan annabi ne fa. Domin gidan annabi akwai mata da yawa kuma sun yawa a gidan, kuma gidan ya gyaru. Domin kowace malama ce takan karanci abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su suke taimaka masa wajen karantar da mata da amsa fatawoyi da fatawa mai nauyin da ba za a iya wa manzon Allah gaba da gaba ba, sai a zo a yi wa matansa, su kuma matansa su je su isan masa da wannan fatawa, wanda wannan ya taimaka wajen yaɗuwar addini, wato da karantarwa da ilmantarwa a zamanin, har kuma zuwa yanzu ana amfani da hadisansu. Ba za ka ɗaga wani littafi na addini ka karance shi baka gamu da hadisin da mace ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka wannan magana ɗin ba gaskiya ba ce. Da kuma masu cewa kaidin mata ya fi kaidin shaiɗan, wannan shi ma kuskure ne, ba wanda ya faɗi wannan a duniya. Kuma wannan masu faɗa wannan ya kamata su yi istighfari, don ba haka ba ne. Kuma in Ƙur'ani ma suke jin sun fassara, to fa sun fassara Ƙur'ani ba daidai ba. Domin wasu na ganin cewa wai a cikin suratu Yusuf saboda an ce inna kaida kunna azim, kuma a cikin suratul Nisa an ce inna kaida shaytani kana da'ifa, sai suke ɗauka cewa kamar an kwatanta kaidin mata ne da kaidin shaiɗan, da aka sai kaidin shaiɗan aka kira shi da'ifa, kaidin mata kuma aka kira shi azimu. To gaskiya ba haka ba ne. Abin da ake kira kaidin mata game da na maza, to na mata yafi na maza. Don mata Allah ba su dabaru da hikimomi da iya magana da sauran abubuwa da za su iya jan hankalin maza da shi, har mazan ma ko da sarki ko mai mulki ko mai sarauta, duk kwamban da masu mulki suke da masu sarauta da sara musu da shan kunu da ɓata rai, ai ba sa yi matansu haka a cikin gida. In suka je kwance rawanin suke su cire hular, tunda su a gida ba sara musu ake ba, su suke sarawa a cikin gida. Da haka aka ce aka kwatanta kaidin maza da na mata, to na mata shine azimun akan na maza. Shi kuma kaidin shaiɗan aka kwatanta shi da shirin Allah, to shirin Allah ya ruguje na shaiɗan. Da haka ba wai an kwatanta na shaiɗan ba ne da na mata, har ake ganin cewa na wato mata ya fi na shaiɗan. Wannan ba shi ba ne, in ka duba ayoyin abin da suka nuna kenan. Kaidin mata dangane ga na maza azimun ne, kaidin shaiɗan kuma dangane ga na Allah da'ifun ne. Wannan shine abin da aya ta nuna. Amma saboda rashin fahimtar Qur'ani ake zuwa ake gaya wa mata waɗannan maganganu wanda ba daidai ba ne gaskiya. Mata mace wacce ta fara bayar da dukiyarta aka yada addinin musulunci kaf aka gina shi mace ce. Domin Nana Khadija dukiyarta ce farko asasin da aka fara ɗaukaka addinin musulunci da shi. Sannan wacce ta fara yin shahada a musulunci gabaki ɗaya ita ma mace ce, wato ainihin wato a Sumayya kenan. Da haka dai wannan shine wato bayani da ya gabata. Da haka cikin harkokin ibada ma an saka mata, da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake hajji. Da manzo Allah zai tafi hajji ya kwashi matansa gaba ɗaya ya tafi hajji da su, da su ake fita jihadi, suna yin abinci, suna jiyan marasa lafiya, suna aikin gona. Ummu Mubashir wanda a cikin Sahihu Muslim ya ce ma'aikaciyar gona ce, kamar su Ummu Yaqub hafiza Alqur'ani ce, kamar Ummu Waraka har ma limanci manzo Allah ya sa ta take wa mata a gidanta, kamar yadda hadisi yana nan a cikin Bulugul Maram. Da haka dai a taƙaice wato mata sun ba da gudunmawa mai yawa. To game da matan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, mutane suna mamaki yadda su annabawa an ba su dama su yi aure har fiye da huɗu ma, amma mu kuma gashi an tsaye da mu a huɗu ko kuma ɗaya ma. To ai dama abin da aka ba kowa dama ya aure mace ɗaya, sai idan zai iya adalci aka ce ya mai da su biyu ko uku ko huɗu. Amma idan mutum ba zai iya adalci ba, zai auri biyu, yana cutar ɗaya, yana zalunta ɗaya, yana hambara ɗaya, yana zagin ɗaya, yana wulaƙanta ta, to ɗayan ma ba a yadda ya ba. Abinda kawai zai sai ya haƙura da kwanansa a shago kawai. Amma zai iya mutunta ɗayan, ya darajta ta, ya bata haƙoƙinta na shari'a kamar yadda aka ɗora masa, to ya halatta ya auri ɗaya. In kuma zai iya adalci, to ya halatta ya auri biyu. Domin duk mutumin da ya auri mata fiye da ɗaya, ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, baya musu adalci, yana cutar ɗaya, yana zaluntar ɗaya, yana wulaƙanta ɗaya, yana hamɓarar ɗaya, zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki. Shi yasa Allah ta'ala ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Yace ku auri abin da ya muku daɗi ya faranta muku na mata biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Amma in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, Allah ya ce to kar ku auri biyu, ku zauna da ɗaya, ko kuma ma baiwa, ko kuma mutum ya haƙura ma shi yafi in ba zai iya adalci ba. Da haka an sharɗanta ma wanda zai aure fiye da ɗaya sai ya ji zai iya adalci, Zai iya ba su haƙoƙinsu, ba zai zalunci ɗaya ba, ba zai karkata zuwa ga ɗaya yana zalunta ɗaya ba. Wannan ko bai shafi soyayya ba, dan ita soyayya ba a iya daidaita ta, amma dai za a iya daidaita adalci sauran harkoki na rayuwa da zamantakewa da kai komo. Wannan duk za a iya yin adalci a cikinsu. Da haka matan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kamar da muka bayani, 11 ne. Wacce ya fara aure ita ce Khadija bintu Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab. Mijinta na farko ana kiransa Atiku bin Abid, domin ta taɓa yin aure har sau biyu kafin manzo Allah ya aure ta, kuma ta haifi ‘'ya'ya huɗu. Mijinta na biyu shine Abu Hala, wanda sunansa Hindu bin Zurara bin Bannash. Sannan ta haifi ‘ya'ya guda huɗu kafin ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikinsu akwai Hindu, akwai Alharis, akwai Zainab, akwai Abdullah. Wannan ‘ya'yanta ne kafin zuwan ma musulunci. Shi wannan Hindu ɗin cikin ‘ya'yan wato Khadija har ya ji yaƙin Uhud ma, ya zauna a Basra. Shi kuma Haris ɗin ɗaya daga cikin kafirai ya kashe shi a wani guri da ake Rukunul Yamani jikin Ka'aba, wanda wannan yana cikin Jawami Usira na Ibn Hazamin. Kuma ta haifi Zainab, ta haifa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima da Alqasim da Abdullah. Wato ta haifa wa manzon Allah ‘ya'ya shida, kuma tana da darajoji, wanda cikin darajojinta shine Allah ya aiko a gaishe ta. A cikin wato Zadul Ma'ad Ibn Qayyim ya ce ba taɓa samun labarin wata mata a tarihi wacce Allah ya aiko a gaishe ta ba sai Khadija. Ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 25, kuma lokacin ita kaɗai ce, lokacin tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai aure ba. Ta zauna da shi kafin zuwa musulunci shekara 15, bayan kuma an aiko shi manzo shekara 10. Wannan shi haɗa shekara 25, a lokacin ita kaɗai ce matarsa. Kuma an yi saɓani akan shekarun lokacin da ya aure ta, tana shekara nawa. Wasu sun ce tana shekara 40, wasu sun ce tana 28, wasu sun ce tana 25. Duk da yake malamai sun rushe ruwayan 40 don suna ga shekara 40 wato ba ta inganta ba. Ruwaya da ta inganta ko dai 28 ɗin ko 25. Duk da yake ya fi shahara a bakinmu tun muna Islamiyya an fi koya mana shekara 40 ɗin, amma wanda ya bincike ya bi littattafan hadisi da tarihi manya-manya waɗanda ake rawaito maganganun daga ciki zai ga cewa waɗannan ruwayoyin na 28 ko 25 su malamai suka fi wato rinjayewa ta ɓangaren isnadi kenan. Sannan mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ta biyu ita ce Sauda bintu Zam'ata, wanda ita ma ta taɓa yin aure, wanda ta aura mijinta na farko sunansa Sakaranu bin Amru bin Abdishams. Kuma bayan rasuwarsa sun dawo daga hijiran Habasha, iyayenta duk ba musulmi a lokacin. Sai wata sahabiya ana kiranta Khawlatu bintu Hakim ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin ana cikin wato jin zafin rasuwan wato Nana Khadija. Ta ce masa akwai wata baiwa Allah da ta musulunta ta yi imani da kai, yanzu ba ta da kowa a duniya. ‘Yan uwanta ba su musulunta ba, in ta koma gida za su wulaƙanta ta. Da haka ina ga ko aurenta za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ita wannan sahabiya Khawlatu bintu Hakim ta je ta nema masa auren ita wato Saudatu, wanda ta zama mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ta biyu bayan Khadija. Sannan ita dai Khawlatu din, kamar da ya zo a cikin Siyar min A'lamin Nubala, ta je kuma ta nema masa auren wato Aisha bintu Abi Bakar. Lokacin ita ce kadai ma budurwa a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya aura, ragowar duk sun taɓa yin aure. Sai kuma wanda ta rasu a shekara ta 58 bayan hijira, ita na wato Aisha kenan, ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 10, ya rasu lokacin tana shekara 18. Sai Hafsa ‘yar Sayyidina Umar, ita ce matarsa ta huɗu, wanda ita ma wato ta yi aure, ta auri wani da ake kiransa Khunaisu bin Huzafa as-Sahami, wanda ya rasu wato ainihin bayan an ji masa rauni a yaƙin wato Badar ko Uhud. To daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan fita daga Takaba, kuma ta rasu shekara 45 bayan hijira. Sai mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gani Zainab bintu Khuzaima bin Haris bin Abdullah bin Amr bin Abdullah, wanda ita ma ta yi aure, mijinta na farko sunansa Ubaidatu bin Haris bin Abdul Muttalib, wanda shi ma ya shahada bayan rauni da aka je masa a yaƙin Badar. Bayan ta gama ta kaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wato duk auren na tausayi ne da mutunta su matan da kuma darajta su, saboda mafi yawan su wato sun taɓa yin aure wata sau biyu, wata shekarunta ma kai 50, wata 40, duk dai wato in ka kula mutuntawa ne da darajtawa da kuma tsare mutuncinsu da mutunta su matan. Domin a lokacin ya ce ɗaya daga cikin sahabbai zai aura watakila zai ji nauyi, in an ce ta koma danginta kuma ba musulmai ba ne za su wulaƙanta ta, to sai Annabi ya darajta ta sai ya aure ta. Daga nan sai Ummu Salama, wanda sunanta Hindu bintu Umayya, dangananta yana tikewa zuwa ga Ka'ab bin Lu'ay, ta rasu a shekara ta 59 bayan hijira. Mijinta na farko Abu Salama yana cikin manyan sahabbai wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma wato ya rasu sakamakon jin rauni da ya a yaƙin Uhud, kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama Ya aure ta. Daga nan sai Zainab bintu Jahash, wanda mijinta na farko Zaid bin Harisa, kuma ita ce ta fara rasuwa bayan Khadija a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dama matansa biyu ne suka rasu yana da rai, ragowan guda tara duk sun rasu ne a bayansa. Sai Juwairiya bintul Haris bin Abi Dirar, wanda mijinta na farko sunansa Abdullahi bin Jahal al-Asadi, wanda ita kuma ta rasu shekara ta 56 bayan hijira. Sai Ummu Habiba, wanda sunanta Ramlatu ko an ce sunanta Hindu, ita ce ‘'yar Abu Sufyan sarkin Makka, wanda mijinta na farko sunansa Ubaidillah bin Jahash, kuma ta rasu shekara ta 44 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Safiya bintu Huyay bin Akhtab daga cikin kabilan Banu Nadir, wanda ita ce muka ce ta fito daga dangin Banu Isra'ila. Har ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taɓa mata gori, ta ce ita ba Yahudiya ce, sai ta kama kuka. Annabi ya fito ya ce, ai ke ba Yahudiya ba ce, ke jinin Annabi Yaqub ce, kin fito daga jinin Annabi, yanzu gashi kuma kin auri Annabi. Saboda haka sai ta yi murmushi, ta yi dariya. Mijinta na farko sunansa Kinanatu bin Abi Huqaiq. Sannan sai mata Annabi ta ƙarshe da ya aura ita ce Maimuna bintul Haris, wanda mijinta na farko sunansa Rahmu bin Abdul Uzza, ta rasu a shekara ta 51 bayan hijira. Waɗannan su ne matan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ya auri uku a Makka, wato da Khadija da Aisha da Sauda. Ragowan kuma diya aure su ne a wato Madina. Kuma mun ji cewa biyu ne kawai suka rasu kafinsa, ko da a cikin tarihi za a tambayi mutum, mata biyu ne suka rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin matansa, akwai Zainab bintu Jahash, akwai kuma Khadija, su biyu ne kawai suka rasu. Da aka duk ragowan sun rasu ne bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To ko mu faɗa ba dai an san gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama makaranta ce, guri ne na koyar da amana da adalci, kuma zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalinsa ya isa darasi ga kowa. Annabi ya nemi musu girki, ya nemi musu shara, yana shiga harkokin gida, wanda mu yanzu maza ba ma yi, in ma za ka yi sai a ce matar ta shanye ka ko ta ma asiri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zauna da su ya hira, suna farin ciki da shigowarsa, suna farin ciki da zuwansa, kuma ya mai da su makaranta, ta nan ake karantar da ilimi, ake karantar da rayuwa, ake karantar da darasi. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin saki ba sai sau ɗaya tak. To nan za mu tsaya kaɗan daga cikin tarihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma mako na gaba za mu ɗora akan ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ni mai gabatar da shirin, wato Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, nake cewa mu haɗu a wani.